Matashi Rabiu Suleiman, wanda aka fi sani da Lawansi, ya ɗau alkawari a gaban hukumar Hisba kuma gaban iyayensa, tare da tabbatar da cewar ba zai ƙara ci gaba da aiwatar da abin da yake aiwatarwa ba wanda ake zarginsa da aikatawa a faifan bidiyonsa da yake saki, wanda kuma aka haɗa shi da malami guda wanda zai koya masa karatu ɗaya bayan ɗaya har tsawon watanni 3.
Bidiyo normal na shigan musulunci wanda bai saba addini, wanda mutane ba su kalla sai Allah wadai da shi.
To, me za ka gaya al'ummar gari?
Zan gaya al'ummar gari musulmai su zama mutanen kirki domin su yi alfahari da su, kuma ko bayan barin su za a kalli wannan abu a musu addu'a.
Al'ummar musulmi da bidiyon ka ya ɓata musu rai.
Sai a kuli, insha Allah Lawansi ba zai ƙara yin haka ba.
Kamar yadda kuke gani, matashi Lawansi kenan a wannan rana ta Litinin 3 ga watan 6 na shekarar 2024 a gaban hukumar Hisba, daidai lokacin da aka danka shi a hannun beli, inda kuma aka sake yin sabon yarjejeniya a karo na biyu, wanda ya sha alwashi da kuma ɗaukan alkawarin zai daina aiwatar da irin waɗancan bidiyo da yake yi, wanda yake yi da mabambantan 'yan mata da ake zargin yana riƙe hannunsu da kuma sanya kayayyakin tsaraici da ake zargin su da aikatawa, wanda ya bayyana cewar ba zai ƙara yin hakan ba. Na baya da ya kuma yana neman afuwar hukumar ta Hisba, yana kuma neman afuwar al'ummar duniya da suka kalli wancan bidiyo. Da haka zai daina yi daga wannan lokaci, zai kuma koma kan tsarin bidiyoyin da suka shafi mutunci kamar yadda ya alkawari da bakinsa a hukumar ta Hisba daidai lokacin da suke ɗaukansa a wannan faifan bidiyo, suka kuma wallafa shi a shafin nasu na hukumar ta Hisba.
Da ka hukumar Hisba.
Na zo hukumar Hisba, sun mun faɗa a karo na biyu kan ƙara bidiyo wanda nake a baya, kuma na ji insha Allah zan gyara. Sannan an haɗa ni da malami wanda zai koya min karatu na tsawon wata 3.
To, ga ka a gaban babban kwamandan Hisba, kuma kace wannan alkawarin ga iyayenka duka. Idan ka sake me fa?
Idan na sake, sai a ɗau mataki a kaina, kuma ma an yi rubutu, an yi yarjejeniya, ba zan sake wallafa wani bidiyo na tsiraici ko wanda ya saɓa wa addini ba, insha Allah.
Sai wani irin bidiyon aka yarda kai?
Bidiyo normal na shigan musulunci wanda bai saba addini ba, wanda mutane ba su kalla sai Allah wadai da shi ba.
To, me za ka gaya al'ummar gari?
Zan gaya al'ummar gari musulmai su zama mutanen kirki domin su yi alfahari da su, kuma ko bayan barin su za a kalli wannan abin a musu addu'a.
Al'ummar musulmi da bidiyon ka ya ɓata musu rai.
Sai a kuli, insha Allah Lawansi ba zai ƙara yin haka ba.
Matashi Lawansi kenan kamar yadda kuka ji, inda hannu guda shi ma G-Fresh Al'amin ya ɗauki alkawari tare da bayyana cewar ba zai ci gaba da irin abubuwan da yake yi ba wanda suka saba da tarbiyya da al'ada da addinin musulunci. Ko da cewar G-Fresh Al'amin ya bayyana cewar a mafi yawancin lokaci yana aikata abubuwan da suka zama alkhairi ne a wannan shafuka, domin kuwa an samu nasarar ceto mata daban-daban da suka aikata al'amuran da ba daidai ba bisa abubuwan da yake yi na barkwanci tare da kira cikin hikima a bidiyonsa.
Kuma alhamdulillah na taɓa cimma buri last 2 months ago, mata guda takwas sun daina yin wannan harkar saboda ni. Amma ni ta fuskar da nake bullowa ba wai cewa nake yi wa'azi nake ba, a yafe mini kuskure na da wanda na sani da wanda ban sani ba, kuma insha Allahu gaba za a gyara. A taƙaice dai zan nemi alfarma da al'ummar musulmi gabaki ɗaya na duniya cewar in na yi kuskure akan abin da na yi kuskure, a gyara min, sannan kuma a yafe mini kuskure na da wanda na sani da wanda ban sani ba, kuma insha Allahu gaba za a gyara. So lastly kawai shortly sai ce Allah ya kara wa annabi daraja, kuma Allah ya dawo da mu a matsayin mu na musulmi. Asalin maganar dai gaskiya, Fatiha ni na karanta ta da Warsh ne kamar yadda ake karantu a makarantar allo. To amma ni I'm not perfect, ba ni na kowa iyawa ba, kuma ba ni na kuma har kullum ina son a dinga gyara mini, kuma shi addini dan nasiha ne.
Wai misali, ai ba wai karatu wannan abin da kai daga ƙarshe.
To akwai kuskure gaskiya, kuma kuskuren nan tun karamar sallah din akwai malamai na kusa da ni da abokanai na ma da suka nuna min, wasu ma 'yan gidanmu suka ce min wannan kuskure ne, ya kamata a yanda za a gyara shi, kai bidiyo ka ce a yafi. Kuma a lokacin bai fi kwana 2 zuwa 3 na yi haka.
Za ka iya daina irin waɗancan bidiyo da kake yi, irin wanda hukumar Hizba take?
Eh, ni a hasali ma zan iya ce maka gaskiya ina son hukumar Hisba zuwa gaba ta bani wani content da take sa, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya bani wani wannan, ya ce min in dinga magana akan irin matasa suka su ɗauki doka a hannu da sauransu, saboda masoya, ina da masoya da yawa a duniya. So zan so a ce hukumar Hisba ta bani wani nata na daban. Already akwai waccan sabgan da nake cewa da nake yaki da kowa ya san ina, duk wanda yake bibiya ta ya san ni ina yaki da waɗannan wanda suke wannan abubuwan, wanda nake cewa dan malele a barkwanci na kenan, a wasana. So abin da yasa nake cewa dan malele, ba na son in faɗa abin a buɗe saboda yanayin al'ada da addini. So kuma alhamdulillah na taɓa cimma buri last 2 months ago, mata guda takwas sun daina yin wannan harkar saboda ni. Amma ni ta fuskar da nake bullowa ba wai cewa nake yi wa'azi nake ba, ni ta harkar likitoci ne nake magana da su a Aminu Kano Hospital ko kuma wancan asibitin da 'yan kaba, nake samun information akan cututtuka da wannan abubuwan suke yaɗawa.
Na cewa kowace ta ɗan yi haƙuri, ta ɗan rage buri, ta samu ta yi aure daidai, ta daidaita lamuranta, shine zai sa ta tsufa da ƙwarinta. Ina yawan faɗar wannan magana. Sannan kuma na ƙarshe shine harkar auratayya da nake haɗawa akan live a TikTok, wanda kuma alhamdulillah yanzu na haɗa aure guda biyu ma, guda ɗaya dai successful yanzu, da Hassana da Jalo, ni ne na haɗa su aure.
Wannan ba shine zuwan ka farko na hukumar Hizba ba, kuma ta sha yi maka gargaɗi.
A'a, gaskiya shine zuwa na na farko na. Yanzu zan iya ce maka shekara wajen 3 da ta wuce, akwai wana kamar ubana Musbahu Fada da ya taba kira na ya min nasiha, amma lokacin ba wai kawai wani abu ne kamar yake so dunkuro kai, yake min kamar faɗakarwa. To ni wannan faɗakarwa har kullum fa ina santa, saboda gaskiya ni zan iya dan gocewa wata na dan goce ɗin nan, to ya dan tarfo ni.
Me zaka ce baka ya irin
akan maganan akan ka san shi content na TikTok daban yake da ainihin real life din mutum. To ni akwai wani sani gaskiya da na mata na haƙiƙa shekarun baya da nake ganin bata da wani, to wannan wani dalili ne da yasa na ga ah to Allah ya bani ya irin ta nake faɗa. Amma ni dai gaskiya har kullum na fi so ta yi aure, ni ba ma ita ba, kusan duk matan nan ni ban ga amfanin rashin auren su ba gaskiya gaskiya. Kuma sannan ina son su rage buri.
G-Fresh Alamin kenan, wanda shi ma ya nemi afuwar al'umma da kuma afuwar hukumar ta Hizba kan cewar ba zai ƙara aikata wani al'amari irin wannan ba. Wannan da yana zuwa kwana ɗaya take nan bayan kama Alamin G-Fresh da kuma Rabiu Suleiman, wato Lawansi, wanda hukumar ta kama su bisa zargin su da aikata wasu al'amura da suka sha bamban da suka ci karo da dokokin addinin Musulunci, wanda kuma ya ci karo da dokokin hukumar ta Hizba. Ta daidai wannan gabar a iya cewa an kamo bakin zaren, domin kuwa kamar yadda kuka ji da bakin su, sun ɗauki alkawarin denawa tare da neman afuwa. Sai dai baya da duka wannan, al'umma da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan wannan kame da aka yi na matasan, wanda da yawa daga cikin al'umma ke ganin cewar bayan abubuwan da suke aikatawa na kuskure da ake zargi, a hannu guda kuma da yawansu suna aikata abubuwan da yake na alkhairi ne, na ci gaba, kuma ya yi daidai da koyarwar addinin Musulunci. Wanda da yawa daga cikin al'umma ke ganin cewar ya kamata ko ba su ba da sauran masu aikata abubuwan da ya dace ya zama ana kiran su tare da yaba musu da kuma faɗa wa duniya irin ƙoƙarin da suke yi wa addinin. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.